Kamar dai yadda aka saba, in shigo kai tsaye cikin gidan yayan nawa. Na samu amaryarsa tana waya a gefe, yayin da ƙanwata ita kuma tana zaune a wurin wanke-wanke, ta saki nonon na raɓasha-raɓasha da su, sai darza kwanoni take suna rawa. A nan take a kai tsaye burata ta miƙe. Na kalli amaryar yayan nawa, na ga hankalinta bai ma kawo inda nake ba. Na lallaɓa na je wurin da ita ƙanwarta ta take wanke-wanke. Ina zuwa na mata cakulkuli, ta wani firgita haka, tana jiwa ta ganni sai ta yi dariya, ta ja hannunta. Ta kama riganta ta mara ta rufe nonuwa, amma duk da haka kowane nono ya ɗan fito ta gefe saboda girman su. Sai ta ce min, "Ka tashi mana, kaga anti fa tana nan." Na ce mata, "To shikenan, so ɗaya zan dumbuji nono, amma zan jira ki a falo. Kwana 2 wallahi ban ci duri ba." Ta ce, "Kai dai baka gajiya. Kai tsaye wai sai ka zo kana mun magana za ka ci ni, za ka ci ni, haka kaga ake ana yi." Na yi dariya na ce mata, "To ai abban kenan." Na ce mata, "Kalli can," na nuna mata wani wuri gefe. Tana kau da kanta ko na dumbuji nono. Har sai da nonon ya fito daga cikin riga, ta sauri ta mayar da shi. Na tashi burata ta miƙe, sai na sauri na tsuguna. Na ce, "Ya za ki zo in cikin ko kuma ya?" Ta ce mun, "Zan zo mana." Na ce, "To shikenan." Bayan kamar minti 15 ina cikin fala a zaune na ƙagara in ga ta shigo. Kawai tana zuwa. Tana zuwa ta tsaya a gabana, nonon nan suna rawa, bata sa masa rigar nono ba. Ta miƙa min hannu, na jawo ta. Ta rungume ni, da kanta take goga min nonuwan nata, tana wani matsa ni akan ƙirjinta. Tana wani babban ƙarewa, tana nishi alamun ita ma tana son a ci ta. Ta sa hannu tana shafa burana ta saman wando, a hankali tana shashafa ni. Ni kuma sai ƙoƙarin tsotsar nononta nake, ina sumbatar wuyanta, ina shashafa kanta da bayanta da gwiwanta da suke ruguza-ruguza. A haka ina ƙoƙarin in yi mata zigidar, sai ta ce min, "A'a, kai da ɗaga riga kai min ruwa ɗaya yanzu, aiki fa nake yi. Anti ma yanzu cewa tai za ta je maƙota ta dawo. Shi yasa ka ga na shigo." Na ce, "To shikenan." Ta yi goho ta dafa kujera kuwa. Na dawo ta bayan ta da fitar da kauran buran nawa. Da hannunta ta gwale min durin, sannan ta kamo kan burana ta matsaka da kanta ta saita ta daidai ƙofar durin. Ni ko na tirsa mata, na cusa mata a cikin durin. Haka na dinga sawa ina fitarwa, in na buga mata gwatso sai na riƙe kunkurin nata, ƙugun nata sai na riƙe shi da kyau in wani soka mata. Haka na dinga soka mata tana kukan daɗi. Soka mata da ke tana kukan daɗi. Can ina sokawa da na wani soka na manna burana har sai da 'ya'yan gwailo na suka taɓo gashin maranta. Na ji can ciki burana ya karo da wani bango. Na ce, "Kai, ka ji irin bangon nan da ake cewa idan ka soka bura za ka taɓo shi, yau na taɓo shi a durin yarinyar nan." Haka da dinga soka mata, ina soka mata, ina soka mata, tana kukan daɗi. Can da ta kawo ƙafafunta suka kasa ɗaukanta, ta durƙusa. Na batta ta kwanta a ƙasa, sannan na ware ƙafafunta, na dawo na fito da nonuwanta yayin da na soka mata bura ina kwance a kanta. Ina soka mata bura ina matsattsaka mata kan nononta duka guda biyu a lokaci ɗaya. Can ko sai na ji sirr, ruwan daɗi ne ma za su zo. Ai kuwa da ƙarfi na ci gaba da soka, a can na cika mata durinta da ruwa. Can ta ture ni a gefe ta ce, "Me yasa ka kawo min a ciki? Na kusa yin al'ada fa za ka zuba min a ciki, in aka samu akasi kuma na samu juna biyu fa?" Ban ce mata komai ba saboda na kasa yin motsi, na kai ƙololuwar daɗi. Haka ta tashi ta ja riganta, dama bata sa wando ba, ta ba da nonuwanta cikin riga. Da sauri ta fita ta bar ni nan kwance. Ina kwance burana kuwa sai ɗiga ruwa take des des des. Mu haɗa kashi na gaba a wannan labari mai suna Ƙanwar Amarya. Kar a manta a danna mana subscribe. Daga naku Abba.